Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda muka sani a gurguje kan abubuwan da ke faruwa musamman a Kano kan maluma da Jabar Sheikh Nasiru Kabara akan abubuwa da yake gabatarwa wanda kotu dakatar da shi da ta hannun gwamnati ta shigar da ƙara a gabanta. To, da safen nan abin da ya jawo hankalinmu shine akwai lawyer da na sun sa a pejin sa da shi da wasu kuma da suke nuna don su ƙara rikita mabiya, suna nuna musu kamar Abduljabar ya gama shiri tsaf, kawai dai ana son a kawo tangarɗa ne. Saboda haka su suna nan akan bakansu na cewa muƙabala gobe Lahadi 7 ga wata za a yi ta, bayan kuma sun san cewa ƙarya ne. Abin da kawai suke ƙoƙarin yi shine wanda bai san me doka ba, kaga za su rikita tunanin mutane su nuna shi ai gaske shi ta sa yana da gaskiya, an ƙi ne kawai, an danne shi, an ce ba za a yi ba. Amma su sun shirya, gashi ma har suna haska a bidiyo da mota da an sa littattafai, wanda wannan shine zai nuna ma cewa abin ya zama drama. Shi ma ya san, kuma yana mai tabbatar muku cewa ya san da magana wannan oda tun kafin yanzu. Shi yasa suka yanke shawarar bari tun Laraba a dan abin da yake kama da drama na yaudara, yanda kun san sun ƙware wurin safsada, sai aka haska ana tattara littattafai an sa a mota. To, abin da mu sani ba shine ita wannan muƙabala ranar Lahadi an tattara littattafai tun ranar Talata. To, an sa a mota, an nuna ga nan ta fito, ba mu san inda za ta ba. Za ta je gidan sarki ta ci gaba da zama a can ne da direban ya jira har sai ranar Lahadi sai shi oga kwata-kwata ya biyo shi, koko za a jingina motar ne a sa mai aje sai ran Lahadi ta da ita? Shine ba mu gane ba. Wannan ya nuna ma kenan kawai yana wasa da hankalin mutane ne. Shi wannan lauya abin da fito yana magana shine wannan oda da aka bayar ta daga baya bata za ta hana zaman muƙabala ba. Ya san cewa kuma ba gaskiya ba ne. Ƙoƙarin shi dai su ƙara rikita mutane, mabiyansu da suke makuri da alfahari da nuna cewa malamin su shi a shirye yake, bayan cewa sun san bai shiryan ba. Oda ta farko da aka same ta ranar 4 ga watan 2 shekarar nan da muke ciki ta 2021 ta ce a ciki akwai odoji guda biyu, na uku, na biyu da ta biyu da ta uku, cewa an dakatar da shi daga wa'azzuka da kuma duk yaɗa wani abu da inda yake karatu a rufe. Sannan ta uku tana maganar cewa a duk kafafen yaɗa labarai an hana su watsa karatukan shi da duk irin wa'azozin da yake da wanda ita kotu ta kira da marasa kan gado. To, sai kuma yanzu aka je wani da ya shigar da ƙara da su ta hannun wani lauyan again, yana son a sashi as interested party, ma'ana wanda shi ma yana daga cikin wanda suke ake ƙara a wannan shari'a. Sai ya nemi cewa kuma daga nan a dakatar da muƙabala. To, dama ai ko bai ce a dakatar ba, ƙa'ida aka fassara waccan dokar tun ranar da aka ba da ta da farko, abin take nufi kenan. An ce an hana shi wa'azi, an hana shi kuma kafafen yaɗa labarai su watsa bayanan shi. To, kuma yanzu an zo an ce za a yi muƙabala, kuma wannan abubuwan zai maimaita, sannan a ɗauka live a tura a haska ma duniya mutane su gani. Kaga waccan odar kenan ba a yi complying da ita ba. Cewa shi yasa oda ta biyu sai ta ce the order of this honorable court earlier granted on 8 February 2021 be maintained by all parties. Ma abin da ake ni duk lawyer ya san wannan, sai dai in ba zai faɗi gaskiya ba. Ana nufin a maintaining status quo. Idan aka ce a maintain status quo, ba za a matsa daga inda ake ba, kowa zai tsaya a matsayin da ake. Kaga tunda waccan oda ta farko ba wata kotu ta gaba da ita ta ce ta soke ta ba, wannan kotun ta ce ta gane ashe ba bisa ka'ida ta ba da ita ba, ta janye ta. To, wannan odai ai ba wani abu da ta canza. Amma sai suke son su nuna wai ai wancan an kira shi dialogue ne, nan kuma an ce unguided utterances. Suna son su nuna kenan wa'azozin shi da yake yi da bambanci da abin da zai je ya faɗi a fadar sarki. An turke shi an ce nuna ina aka faɗi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wayannan maganganu marasa kan gado, ina zai nuna? Kuma an ce ka a ƙara watsa karatun shi, kuma yanzu an haska shi live. To, kaga kamar ba wani amfani kenan. To, wannan shine. Amma sai ake ƙoƙarin a yamutsa abun, a nuna mutane kamar shi ai ya shirya, irin barazanar da suka saba da kuri da waye, wanda kuma kowa ya san wannan. Shi yasa duk lauyan da ya ji wannan irin bayanan da shi lauyan yayi da wasu abubuwa, sai dai kai dariya kawai. Ka san kawai amfani da shi ne bawan Allah, maimakon a amfani da shi wurin aikata alkhairi da tabbatar da gaskiya, domin kawai wasu zami ya zama cikin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke faɗa cewa ɗayan ku ya shiryu saboda shi ya fi mai alkhairi, sai ya zama gara a amfani da shi wurin ƙara jefa mutane cikin ɓata da abin. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mana imanin mu da alfarma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan abu shiryayyen abu ne, ya san da shi tun kafin yau, kuma yana mai tabbatar muku wallahi yana da hannu a cikin wannan duk abubuwan da ke faruwa na cewa wai za a dakatar da muƙabala. Daman duk labarin banza ne, wallahi ba zai zauna ba.
Duk wata zilliya, kowa duk wanda ya san shi ya san shi a baya da irin wannan zille-zillen da safsada da waye. Saboda haka su dai wanda suka ga, suka ji, suka gani cewa su suna ganin abin da yake daidai ne, sai su yi ta bin shi. Wannan ya rage nasu, daman haka al'amarin addini yake. Amma duk wani abin da yake ba wani abu baƙo, babban takaicin da masu ganin cewa kamar wani wai bincike ne yasa ya gano wani abu, wallahi ba bincike ba ne. Wasu daman sun rigaye shi sun faɗa, nasu ne yake kwafowa, sai yake kwafo rashin gangadan. In zaka turke shi ka ce manzon Allah kaza mai muni, a ina ka gani? Sai dai buga ma reference, sai ya ce na ko Bukhari gashi ai an rubuta larabcin haka ya fassara shi, amma wa ya fahimce shi haka? Za ka ga duka wanda zai koma wurin su marji'in shi duk irin wa'innan mutanen ne wanda daman su makiya addinin musulunci ne da sauransu. Saboda haka Allah ya tsare mu, Allah ya kiyashe mu, Allah kuma ya ƙara tabbatar da mu akan gaskiya da ƙoƙarin binta na alfarma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi.